Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya halin da ƙasa take ciki? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana ɗauki a cikin wannan hali. Duk wanda yake da hannu a cikin matsa al'umma da sa su a cikin baƙin talauci da baƙar yunwa da rashin tsaro a faɗin Najeriya, a ko ina yake, mun san shi ko ba mu san shi ba, a fili yake ko a ɓoye yake, ya Ubangiji, idan zai shirya, Allah ka shiryar da shi. Idan ba zai shirya ba, ya Allah, ka fi mu sanin yadda za ka yi masa, domin baka ƙaunar zalunci, ka hana zalunci har a karan kanka. Ya Ubangiji, kai mana maganinsa. Ina kowa fatan alkhairi, kuma ina kowa barka da shigowar sabuwar shekarar 2025. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da ya kubuce mana ba mu same shi ba a shekarar 2024 da ta gabata, Allah muna roƙonka da hannu biyu, ya Allah ka sada mu da shi a wannan sabuwar shekara. Duk alkhairin da yake cikin wannan shekara, Allah ka haɗa mu da shi. Duk sharrin da yake cikin wannan shekara, ya Ubangiji, kai gaggawa kawo mana da shi. Ya Allah, laifukan da muka aikata a shekarar da ta gabata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yafe mana. Allah, ayyukan alkhairin da muka yi, ya Allah, ya Ubangiji, muna roƙonka ka karɓe su. Allah kuma ka ba mu ikon ci gaba su mu dawwama a kai a wannan sabuwar shekarar da ta shigo. Ina dukkan ɗaukacin al'ummar da suke faɗin duniya gaba ɗaya barka da zagayowar wannan shekara ta Bature 2025. Allah ka sada mu da alkhairin da yake cikinta. Allah ka haɗa mu da babban rabo. Allah ka taimake mu. Ya Allah, yadda muka ganta wasu suka yi murna, duk da wasu ba su yi murna ba, sun ce ba shekarar musulunci ba ce, ya Ubangiji, ka sa talakan Najeriya zai yi murna sanadiyyar canjin rayuwar talakawan Najeriya ne zo. Allah ka kamsa mana baki.